Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ga Shazali ɗan ba mu biskit ɗin nan mana.
To amma fa dai ba bashi yau. Ba bashi yau, ba maganin bashi yau.
Ba Shazali ka ba mu mana.
To shikenan, a in dai za ku biya.
In muka zo nan wajen bashi.
Wanne za a ba ku? Wanne za a ba ku? Wannan
Ana yau da gobe.
Ba mu guda ɗaya ma.
Ba bashi yau. Yauwa, yau sai an biya, ba bashi yau.
Baka da matsala. Ai kai matsala ta da kai Shazali wani lokacin ana tare amma wai.
Yau ban baka labari ba. Nan mutuniyar ku ta zo. Tana neman ta yaudare ni, ko in ce ma ta yaudare ni. Muka ta rigima da ita. Sai nan wani alhaji ya taimake ni. Ya ƙwace ta a hannuna ya biya ni.
Besti?
Kwarai kuwa.
Lallai Shazali baka san besti ba. Ai besti da kake gani muguwar criminal ce.
Ai ko na ga alamun haka.
Ai mu kanmu da muke tare da ita haƙuri muke da ita.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ba ta da kirki.
Ba ta da mutunci.
Kai yanzu ma haka mun yi baran-baran. Ba mu ba ita.
Kana da wannan anan?
A fara biyan wannan.
Kana da blue band?
A'a, fara biyan wannan.
Dan lalaban blue band.
A'a, sai ka biya wannan za a baka.
Kai matsala.
Munafukai. Kai yanzu in ban da munafukai ne ku, haba bobo. Haba kibo, ku zo ku rasa da wanda za ku zauna sai da mai tireda za ku zauna kuna gulmana. Kuna gulman besti, kuna faɗin maganganu a kaina. Kun kyauta min kenan. Da mai tireda ba, mai tireda.
Ke besti shiga taitayinki, abinda aka faɗa baki bane?
Shine.
To bari ka jin gaya maka bobo, in ban da albarkacin muna tare da ku, in ban da albarkacin tare ake hada-hadan nan, ake ci, ake sha, ake tsira tare, ake guduwa tare, ake tsira tare. Bobo da kibo da azumi ba na riga na yarfa ku fa.
Mu zubar mana da mutunci kike. In zaki shashancin ki ki fita waje, amma na gida mu Shazali ai namu ne koya.
Muna rage ta.
To shi gabaki ɗaya kuɗin nashi na wakaci ya kai 100,000 ne, idan ya kai 100,000 ya mun magana ya lale su na biya.
Ai a biya, a biya ni, a biya ni.
Ka ga Shazali, Allah kyala wannan karfar dan miƙon bulu ban.
Ba shi bulu ban ɗin nan mana.
Fara biyan wannan, ku biya, ku biya.
Ba matsala ta da shi wannan gaya.
Gara ne wani lokaci.
A'a, ba wani da zancen gara.
Ka gane wannan karfar ce za ta bari, za mu haɗu mu je mu dawo.
A'a,
Za mu haɗu. Ka gane za mu
Za
A'a, kan fa mi haka da ku ba.
Kai malam dakata mana, tsohon munafiki kuma.
Waye munafikin?
Na rantse da girman Allah in ka ƙara zama da mutane na da yan amana na ka ƙara gulma na, wallahi sai na sa an yi kice ka daga nan wajen ka daina samun abin da suka sa a bakin ka. Ka kiyaye ni. Kai!
To.
Kai dan Allah wallahi ke in kika fara kira kamar makauniya baki denawa. Ina cikin ɗaki ne fa, wayan yana falo, shi yasa ma ban ma ji ba. Haba dai. Gaskiya ni dai ba zan zo ba. Sai dai in ke ki zo. A jin daɗi. Kawai ku zo. In kuka zo sai mu yi maganan a nan. Ta. To shi jibi? To, abin ina available ne, ba ni da wani time, kawai ki shigo. Ki dai min confirming dan kan je in sa girki da koko ki zuwa. Ai wa umma ta asara.
Aminta ko, aminta ko.
To shikenan za mu yi magana, na gode.
A'a.
Ba Anti Safiya ce take kira na wai in ji, na ce mata ni fa gaskiya ba je gidan su Umma ba, sai dai ta taho nan.
A'a, ikon Allah. Ɗan Amine ne. Wannan farin ciki haka? Ai dama na faɗa miki a juri ɓarar albasa wata ran wallahi fara ce tas.
Haka ne Umma.
Abinda babba ya hango yaro ko ya huri mi ba zai hango ba.
Wallahi.
Yanzu dai ɓacin rai ya kau, baƙin ciki ya kau ko? To yanda kike cikin farin ciki ni ma haka nake cikin farin ciki, kuma in Allah ya yarda zaki mallaki ɗan Aliyu. To Ja'ira. To Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah shige mana gaba. Ai ni babban buri na ga kina farin ciki wala kina murna, to shine cika farin ciki na nema a rayuwa. In ganki na haɗa ki da ɗan Aliyu na haba.
Kai Umma.
Me haka? Ba sallama. Ba ki riƙa shinshina kika ce wata kariya? Me haka?
To Aliyu ya haɗa ka da turaren mata kuma humra. Yau kuma mai humra aka samu?
Me yake nufi da haka? Kin sa kafa dan karan kanki kin fita kin bar gidan nan. Kin ce ga inda zaki je. Kin tafi, an zo za a taimaki ni a min girki, kin hana a min girki, kin kori yarinya, kuma kin dani kin zo kin sa min abin nan da tsanani, baki mun komai ba, kuma kin zo kina min shishine shishine. Ni yanzu yunwa nake ji, ki bani abinci tukunna mana, in yaso duk magana da za a yi daga baya a yi ta.
Ah, okay. Tunda na kori wancan, kaga sai ka tafi gurin ɗan kwalta su je su baka abinci. Amma ni ba zan girka maka abinci ka ci ba, Aliyu. Sai in rasa me kake gani a gurin matan nan. Aliyu, ka dube ni sama da ƙasa. Me Allah ya rage ni da shi a ya mace? Amma saboda kai mayan mata ne jarababbe, kifi kifi da ido, idan kai na kan mata. Ga su nan ko fasali babu. Wata ma ka ganta yawa ɗaura muciya zani, amma su suke burge ka. Aliyu, wallahi ka ci mutunci nawa. Ka zubar min da mutunci.
To yanzu ke me amfanin ki ma a gurina? Tunda dai yar dama biki bani dama ma na ji walwala na samu farin ciki a gidana ba gaba ɗaya da ke. Kullum sai masifa ta tashi hankali. Kullum ni a mai laifi nake, abin da ba a taɓa kama ni da shi ba. Amma kullum ni na yi laifi, kullum na yi laifi, bayar Allah. A ringa sassauta min mana. Ana so kwan daga gaban na shiga aljanna?
Wahalar da kai. Kake wahalar da kanka dai. To ka canja hali mana, Aliyu.
In abun nan laifi na ne, ki bani da laifi na mana, in yi so in naje amin hukunci.
Aliyu, barka. A ka rufa min asiri. Ta ya zan bar ɗan mutane lalace a gabana ina gani?
Ni ne ɗan mutane?
Sosai.
Su waye mutane? Uwata ce ke? Za ki ce wani ɗan mutane? Shikenan.
Na mata. Yau kuma mai humra ce. A'a. Allah ya kyauta.
Bari in sha ruwa kan yunwa ta kashe ni.
Wala ruwa ma kar ka sha. Da dai kai azumi za ta yi, da ma za ka yi azumi zai fi maka. A'a. Yau kuma da humra, yau kuma da wani salon, yau kuma na ka samu mai humra to a gidan nan. Aliyu, abin naka gaba yake ƙara yi.
Assalamu alaikum. Ma.
Alaikum salam.
Ma.
Ya aka yi? Na ganki da flas ɗin shayi.
Tea ne a ciki.
To.
Wani bismillah. Wani shayin na ƙara dafa ma yaya. Saboda idan ya dawo sai kawai kin ga ya tafi da shi ya guzuri da shi. Tunda na ga wanda aka mishi ɗazu ya yi mishi daɗi sosai. Har fa kusan santi na ga yana yi. Kuma na manta akwai wani spices da ban yi using da shi a ciki ba. Kawai shine sai na mai sabo, sai na yi mishi using spices ɗin.
To amma gaskiya ina tunanin ba zai dawo gidan nan ba.
Umma, ba zai dawo ba kuma? Kai, Umma, gaskiya zai dawo. Saboda kin ga fa da ya zo fa, Umma, alamun fa gaskiya ba ƙoshi fa yake a gidan nan nashi ba. Ba fa ta wani bashi abinci, ba ta kula da shi. So kuma idan bai ci a gidansa ba, ina yake da shi banda nan? Shi yasa na yi tunanin, ba ma tunani ba Umma, kawai shi yasa na san zai dawo. Sai na je na yi mishi wani wanda ya fi wannan ma na ɗazun daɗi. Idan ya dawo sai ya sha sai ya guzuri.
To, ni dai na san ba mu yi da shi ba, ba zai dawo gidan nan ba, amma ba komai.
Umma, wani abun ya ɗan faru ne?
Sannu da ƙoƙari. Ba abin da ya faru. Sannu da ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, Amina.
To, in mai da shi kicin kenan in ajiye.
Kai kicin ki ajiye. Ko ki sa shi nan baya ki ajiye. Har gobe ai shayi ba abin da zai yi a filas ko?
So ba me haka kuma? Me haka?
Na za ka?
Yayi na zan yi? Wai ke? Ɗanki ne ni? Ko ko a gadi na aka baki?
Wanne kaga ya dace daga ciki?
Duka babu.
Okay.
Ya zaki so ki samu hannu ki tare mu hanya? Kin san me zai fito da ni?
To Aliyu, ture ni man ka fita. Na ce ka ture ni ka wuce.
Wai ke shedanin ki wani iri ne?
Baƙi ƙirin ne.
To kuma kawai duk kalarsa kawai ni sai ki zo ki sani a gaba? Ni mai haɗi na da shedanin ki. Ki bar ni na je ni uzurin da yake gaba na.
Shi ne in ce to ka ture ni ka wuce.
Soyi ba.
Idan mutum yana da iyali, amfanin ka ɗauko mata ka gidanka shine ta kore maka wasu buƙatu buƙatu da ba za ka iya wa kanka ba. Ba fa kiya tsina namun komai, ba abin da yake min kullum sai tashin hankali da masifa. Hakuri nake ina dauriya. To don haka ba zan iya zauna a gidan nan ba, girman gidan nan ya tsuke min, bana jin daɗin sa. Ki bar ni in fita in je. Magana fa da nake miki, har yanzu ba abinci ban ci a cikina ba. Tun safe.
Ni na haka ci? Me yasa ba za ka je gurin 'yan iskan naka su baka ka ci ba?
Ki daina min maganar nan. Ko ma suwa yake iyalin dai. Bari ni in fita na je na nemo kaina mafita.
Na ce Aliyu ka ture ni ka wuce, ba zan matsa ba.
Sa'a kika ci dai, kin san da mai hankali kike magana. Wato kai shikenan ka zama mai hankali mai mutunci ka shiga uku da mace? In ka zama mai imani shikenan kai baka da sauran zaman lafiya?
To ka zama mahaukacin mana.
Sai dan iska shine ya more mata?
Ƙwarai ma kuwa, ka zama mahaukaci ka dake ni ka wuce. Fita ne ba za ka yi a cikin gidan nan ba.
Kawai saboda ina da imani ba zan ɗaga ki in buga ki da ƙasa in tattaka ki ba, shikenan sai ki riƙe mara rashin mutunci sai inda kika ga dama. In dugul da ke yanzu ke wannan aka sassara naman ki aka yi mun farfesun ki kwana 2 na cinye shi.
Hey, wallahi sati ba za ka iya cinye nama na ba. Wallahi a nan zai tsaya maka Aliyu. Kashi na ba zai wuce ba, zai barka maka sukuni ba, a nan ɗinka zai tsaya maka.
Allah ya sa dai kin ci sa'a ban zo a maye ba. Da na gwada duk gida an sha mamaki da sai da ji labari. Ni yanzu ba na hanya ficewa ta tafi.
To ni ko ma ba zai iya ci na ba Aliyu. Nama na ɗanye ne jin gaya maka, nama na ɗaci ne da shi.
Suwai ba, ni fa ciki na rarrake ki. Ba na jin daɗin maganganun nan da nake yi. Ƙara rarrake min ciki, kina ƙara min yunwa a cikina. Ki bani dama in fita dan Allah da Annabi. Assalamu alaikum. Hajiya, ga nan fitowa. Yanzu zan zo insha Allah. Shikenan. Eh, ga nan sai na ƙarasa. Assalamu alaikum.
To anya ba ƙaryan Aliyu ba ne ko ya ce min hajiya, saboda na san halin makircinsa. Kana ina?
Aikawa salo, ɗaukawa salo.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya ƙera injin shi ya nuna yadda za a yi.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana.
Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
A kai! A shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
A'a.
Ke da Allah tsaya.
A'a Alhaji, manyan mutane.
Ke da Allah dakata da Allah, kar ki zo nan da Allah, kar ki zo, kar ki zo inda nake.
Haba Alhaji, ta yaya na hange ka? Na zo in ɗan taimaka maka kana min irin hakan. Ya ba Alhaji, kai nawa ne fa.
A'a da Allah bari.
Kai fa nawa ne Alhaji. A'a.
Ba na neman taimakon ki. Ki je can ki uzurin ki da Allah, ƙyale da Allah, da Allah bari.
Bari in kira, ina da jama'a ka sani. Za taimaka. Hello, ya ne? Kana ta ina ne? Ka garzayo, ka garzayo, ka zo motar Alhaji na ne fa ya ɗauke fa. Ka zo ka jagwalgwala masa. Ba jagwalgwalawa ne. Ka zo ka gyara masa shi ya ɗan tashi mana. Eh mana. A'a. Alhaji, bari in fara duba maka kafin.
Bashir ya zo. Yawwa.
Alhaji! Alhaji nawa. Ka ji yadda na ji daɗin ganin ka kuwa Alhaji. Ka tsaya ɗan duba maka motar nan, tsaya in dudduba maka.
Bashi kawai, bashi dai ya zo sai ya duba min shi. Bashi ya zo ya duba.
Ka sa ruwa a cikin wannan kuwa? Alhaji, Alhaji kana shining fa.
Hello?
A'a.
Assalamu alaikum.
Babu ruwa. A matsala za a samu ruwa mana. A'a Alhaji ga can shi kuma sai zabga waya yake yi.
Yanzu haka magana da nake miki ai gurin ki na taho. Mota ce ta ɗan bani matsala shine na tsaya ake gyarawa. Hajiya, duk wani abun fa da suke faruwa ni ba a san raina ba. Ni yanzu har tsoro nake jin ɗauki hanya in tafi gidana. Ina cikin tashin hankali idan za ni gidan nan. Ba a san raina muke ta wannan faɗan ba. Shi yasa na fito na taho nan ɗin saboda ai daga gidan nake. Na ma koma gidan ne ai na ga abin ba zai yiwu ba. Shine na fito in taho gurin ki. Kuma motar ta zo ta tsaya. Amma yanzu gashi gyaran ta ake. Hajiya, ba laifina ba ne, ni ma ba haka na so ba. Kawai dai ƙaddara ta ce ta zo a haka. Ba na son wannan masifar da ake yi. Da ƙyar nake ƙwata kaina a wurinta. To shikenan.
Idan an gama da wurin zan shigo insha Allah.
Alhaji, na ji kana wa'insu kalan jawabai ne ban gane ba. Wannan da kake magana a kanta aure za ku yi ne ko yaya ne?
Kamar ya aure za mu yi?
A'a to, na ji kana tsoron zuwa ko gidanta ne ko yaya ne, ban gane lissafin ba dai.
Matata fa nake magana.
Matarka Alhaji? Matarka kake tsoro? Matarka kake jin tsoron ka koma gida ka kwanta? Ba Alhaji, ka ce ba namiji ba. Kai da kake namiji, ko da yake ban dai sani ba. Ita ta neman maka aiki duk wa'annan, wannan motar nata ne?
Ina fa, mota ta ce.
Wa ke ci da ita? Wa ke mata sutura, wa ke biya mata duk wani buƙatu na cikin gida, kai ne ko kuma dai responsibility nata ne?
A ni nake komai mana da kaina.
Haba Alhaji. Ka ji wata bayani. Yanzu duk wa'annan abubuwan kai ke yi. Kuma ka tsaya mace ta dinga jujjuya tamka a haka baka take mata kai ba, kai gutsi gutsi da naman ta ka ba mu shi muka kai wa namomin daji suka killace ta, su killace ta, su adana mana naman ta.
A'a, baiwar Allah, ya za a yi haka? Ta ya zan mata dan kawai taimaka wannan abin sai in sassara ta? A'a. Kawai dai abin da ya ba daɗi.
To ka kai ni gida in hukunta maka ita, in seta mata, in nuna mata gabas, in nuna mata arewa, in nuna mata kudu, nuna mata yamma, in seta maka ita ta tsaya santal.
Da za ta gyara a hakan da na ji daɗi, amma kawai dai ki taya ni da addu'a. Na san Allah da wataran sai labari.
Haba, wannan mata kuna cikin ni'ima, a ba ku ci, a ba ku sha, a muku sutura. Ku kwanta fanka ta doke ku, AC ta hura ku, ku shiga kicin ku ci abinci kuma ku dinga wa mazajen ku shirme. Ni idan ni yanzu na samu wannan dama Alhaji, ka san wani irin shining ɗin da zan yi. Ka san kyan da zan yi kuwa Alhaji, natsuwa zan yi na yi luf na yi shiru malam. Amma ina ba dama. Ba dama Alhaji, ba dama. Amma nan sai faman tiri-tiri muke. In ma ba mu samu abun busawa ba, ni ka san da yake hannuna ma hayaƙi ne da na mata haka. Sai in ji caji ya shiga cikin tsakiyar ƙwaƙwalwata. Shiru!
Allah ya kyauta. Ya gama gyaran?
Eh, ruwa ne ɗan abubuwa. Ya ne? Mutumin ya ne ka gama masa? To lafiya lau ne Alhaji. Duba ku. Alhaji nawa. Bestie.
Yawwa bestie, an gama. Yawwa.
An kammala?
An kammala, shiga ka kai mata ki. A komai normal bestie. Ba ki da matsala. Komai normal ko?
Komai daidai.
Yawwa Alhaji, ya ka ji ta, mota ta yi zanzan ko?
Hello Umma. Gaskiya Umma ni na gaji wallahi Umma, ni ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba, na gaji. Haba Umma, ni kaɗai na san halin da nake ciki a cikin gidan nan. Wallahi Umma ni na san abin da yake min. Haba Umma, kullum sai a dinga ganin mu mata ne kaɗai masu laifi. Su maza ba a ganin laifinsu? Alhalin su suke mana wannan abubuwan. Umma ƙarata ya kawo? To Umma in ya kawo ƙarata me yasa shi ba zai faɗi nashi laifin ba sai nawa kaɗai zai faɗa? Ai shi ma yana min laifi. Ya faɗa mata kenan, inda bai faɗa mata ba ai bata sani ba. Ba damuwa Umma. Insha Allahu. Na gode. Kai? Lallai ma Aliyu, wato ƙarata ma ya kai gida. Zai dawo ya samo ni a cikin gidan nan.
To yanzu me za a bayar?
A Alhaji, ba komai ai. Muna tare da gaskiya.
Ah.
Komai ba sai ka bada.
To ina godiya, ina godiya.
Mutumin arziki ne ai.
Gaskiya ne, to masha Allah.
Mutumin arziki ne.
Ina godiya, bestie. Na gode sosai.
Ai tsakanina da kai Alhaji babu godiya ai. Amana ne ai. Ni dai iya abin da nake roƙo Alhaji, dan girman Allah. Idan ka samu inda zaka ɗan raɓa ni, dinga ɗan samun na abinci, dan Allah a ɗan taimaka a duba.
Ba damuwa, Allah ya ba mu iko.
Duba. Amin.
Na gode sosai.
Bye bye Alhaji.
Thank you very much.
Bye bye Alhaji.
Na gode, na gode. Na gode. Assalamu alaikum.
Aliyu, wato ƙara ta ka kai gida ko?
Wai ke Suwaiba, wace irin tarbiyya aka baki? Sau nawa ina gaya miki? A matsayinki na musulma ba kya son amsa sallama. Ke dama ba za ki yi mutum ba, amma ai miki sallama a ce amincin Allah ya tabbata a gare ki, amincin ne ba kya so? Saboda tsabar gatan musulmi aka yi mana dole kan cewa duk wanda aka yi sallama sai ya amsa. Da hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana akan sallama. Amma ke sai ki fumfurin ki mursisi kawai saboda akwai wani abu a cikin zuciyarki. Wannan wani irin shirme ne? Kin fara min haushi aka?
Tambayan ka nake, ƙara ta ka kai gida? Shine kawai zaka ban amsa.
Wai wace irin ƙara? Wa zan kai ƙara ki gurinsa?
To me yasa kai ƙara ta? Kai me yasa ba ka ɗaukar mataki da kanka a kaina ba? Ka dube ni fa, ƴar ƙarama da ni, amma na fi ƙarfin ka na gagare ka. Ka kasa ɗaukar mataki da kanka a kaina, har sai ka kai ni ƙara gida. Wannan ya tabbatar baka da gaskiya.
Gaskiya, gaskiya, gaskiyar magana, irin wannan abin naki ba daɗi. Ba na so a kai ga lokacin da zan fara yanke hukunci. Ba za ki ji daɗi ba.
Allah daidai nake da kai. Yanda ka kai ƙara na gida ka ɓata min rai. Allah kai ma ranka sai ya ɓaci.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan.
Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara sha madara, manya sha madara, mata ku sha madara.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Okay.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wani irin dil ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taba jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Dogo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.